Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 9. Shirye-shiryen kawo kayan auren Sabrin ake, wanda hakan ya sa Laila ta kasa zama. Ana washe gari za a kawo ta kira wayar kantin Donald Ferry. Ina neman Haidar, yaron da yake aiki a nan gurinku. Faɗin Laila tana mai nuna Sabrin drinks ɗin da ta rubuta, wanda za a saya a baƙi. Ya yi mama, kana ta juya ta tafi inda Anta Aji take kiranta. Laila na tsaye akan layin har aka bata Haidar, suka gaisa, sannan ta fara ƙirga masa abubuwan da take so yana rubuta a wani memo. Za a kawo gida ko? Ya tambaye ta yana murmushi duk da cewar ba ta ganin sa. Eh, gida za a kawo. Kamar lissafi sai in turo maka kuɗin ka basu kamar kullum. To Hajiya, mun gode. Da haka ya kashe wayar yana murna, dan ya san ba za ta bar shi haka ba. Kusan wata guda kenan yana kai mata kaya gida, kafin ya kai kuma za ta tura masa kuɗi account ɗinsa, wanda shi kuma zai ɗauki na kantin ya tura musu, sauran kuma ya riƙe, wanda dama ta ce masa idan ya ga extra ya ɗauka ta bashi. Yana gama lissafin ya tura mata, nan take ko ya ji ƙarar shigowa kuɗi a wayarsa. Wani tsalle yana ihu domin wannan karan har 10,000 ta ƙara masa. Nasir da shi ya ɗauki wayar tun farko ya ce, yau kuma nawa ka samu? 10 cif mutumina, yanzu ma zan je gurin tela na in biya shi kuɗin ɗinki. Haidar ya bashi amsa yana mai barin gurin da sauri don ya saka kayan da zai kai mata a mota. Nasir ne ya taya shi ɗaukar kayan, sannan ya aika kuɗin ta bankin ogansu bayan Ike ya lissafa mai komai. Motar kantin su ƙirar pickup ita ya kunna, kana ya wuce kasuwa cikin sauri. A gurguje ya karɓi ɗinkinsa sannan ya koma gidansu. Yana shiga ko sallama babu ya nufi inda randarsa take ajiye ya tuɓe kayan jikinsa. Yau na shiga uku ni Suwai ba. Kai Ali me zan gani haka? Tuɓe kaya kake yi a tsakar gida? Wannan faɗin mahaifiyarsa kenan wacce ke tashi tsaye daga rumfarta. Kai Ammi, na san dai ke ɗaya ce a gidan nan, kuma kin saba gani na a haka. Kuma gashi nan zan bar gajeren wando ai. Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba ya fara zuba ruwa a bokiti. Da haka ya ɗauki bokitin wanda ko hannu ba shi da shi ya shige bayi, yana mai rufewa da langa-langa wadda ita ce ƙofar. Wacce ya kira Amin ta tako zuwa inda ya zubar da kayansa, ta fara tsinciya tana faɗin ban san ranar da za ka yi hankali ba Ali. Jiya da ka zubar da kayanka a ƙasa kamar wani ƙaramin yaro, bayan ka shigo gidan nan da gudu. Tukunna ma ina za ka je ne kake ta sauri haka? Ami ba ni sabulu da soso, ya ce da ita daga ban ɗakin. Tana masifa ta je ta ɗauko ta miƙa masa, wanda sai da ta make hannunsa kafin ta bashi. Oh, dariya na baka ko? Za ka fito ka same ni. Da haka ta koma ta zauna a inda take, ta ci gaba da saƙa hular sanyin da take. Amina wacce ta yi wa kanta laƙabi da Minat, ta shigo gidan hannunta ɗauke da kwano, bakinta kuma ɗauke da sallama. Budurwa ce ‘yar maƙwabtarsu, don ba yau ba take nuna Haidar so, amma sanin ba aure bane a gabansa yasa baya ko kula ta. Wa alaiki salam, Minat ke ce? Ami ta saki fara'a a fuskarta. Wallahi ni ce Ammi, ina wuni? Ta faɗa a kunyace tana mai sunkuya da kanta ƙasa. Lafiya ‘yan nan, ya su innar taki, kowa lafiya ko? Ni ma kwana biyu ban shiga na gaida su ba wallahi. Kai ya kamata ko gobe in leƙa. Ammi ta ƙara faɗa da fara'ata. Dama Ammi na ji kwanaki kin ce ya Haidar na son ɗan wake, shi yasa yau na yi na kawo masa. Ta ƙarasa sauka da kanta ƙasa cikin kunya. Kai amma kin kyauta Minat, to mun gode. Dama yanzu dawo shi daga aiki ya shiga wanka. Ai na ga motar gurin aikin nasa a ƙofar gida. Da alama wani wurin zai je, shi yasa yake ta sauri haka. Faɗin Ammi tana kallon ƙofar banɗaki inda Haidar ya fito daga shi sai boxers babu ko kunya. Kai Haidar baka jin mun yi baƙi ne? Faɗin Ammi cikin kunya, ganin yadda Mina ta zuba masa idanu tana kallonsa. Shi koko a jikinsa, sai ma gimtse fuska da ya ganin Mina ɗin. To Ammi zama zan ta yi a cikin banɗakin har lokacin da ta gama ta fita? Ya shige wasa ɗakinsa wanda ke jingine da na Ammi. Dama gida ne ɗan ƙarami wanda ɗakuna biyu ne kaɗai, sai ban ɗaki guda ɗaya. Tsaki Ammi ta ja kana ta girgiza kai tana mai duban Minat wacce ta sunkuya da kai ƙasa, wai ita mai kunya. Alhalin nan jikin Haidar ɗin take haskowa a idanunta. Ai yau ta yi farin zuwa, da wannan hoto za ta yi bacci yau, kai har kullum ma. Ina ma zai yarda ya tsaya ta ɗauke shi a hoto, ai da hakan zai fi mata daɗi. Minat kina ji na kuwa? Faɗan Ammi tana kallon yarinya wadda da alama san bata ji me take faɗa ba. Ina jin ki Ammi. Na ce ya yake Hajja ta haihu kuwa?
Da haka suka ci gaba da hira, har Haidar ya gama shirya ya fito yana zuba ƙamshi cikin sabon ɗinkinsa. Shadda ce fara ƙal 'yar 5,000 da aka yi wa ɗinkin haf jamfa daidai jikinsa. Sosai ya yi kyau kamar Balarabe saboda hasken fatarsa da kuma sajen shi da ya fara fitowa. Takalmansa ya duba ya ga ya koɗe, ya koma ya sa na sallan shi wanda yake adana domin zuwa neman aiki. Ami dai bata kula shi ba don fushi ta dalilin ya fito tsirara bayan ya san sun yi baƙuwa a gida. Ɗakinta ya shiga ya ɗauko madubi, kana ya ƙara fitowa yana duba fuskarsa, yana kwantar da gashin kansa wanda tun a ɗakinsa ya taji. Ami, zan tafi, zan kai kaya ne gidan uwar ɗakina da nake baki labari. Yau kar ki ɗaura girkin dare da ni, zan siyo miki duk abin da zaki ci. Yana faɗin hakan ya koma ɗakin ta ya maida mata madubinta, sannan ya fito yana karkaɗe jikinsa. Ga ɗan wake Mina ta kawo maka, faɗin Ami tana miƙa mishi kwana. Ni ba na cin ɗan wake. Shi ne amsar da ya bata, ya sa kai ya fice daga gidan ba tare da ya ƙara kallon inda Mina take ba. Kai Ali! Ali! Haka Ami ta riƙa kiransa, amma bai ji ba, domin ko hankalinsa ya yi kan gidan Laila. Ki ji mini iya yi na Ali, ina ga fulaku yake yi shi yasa ya faɗi hakan. Kar ki damu, zan ajiye masa idan ya dawo zai ci. Ami ta ba Minat baki, tana ɗan dariya kaɗan, da karanta ya ɓaci. Ba komai Ami, ni zan tafi gida. To mun gode ‘yar arziki, ki gaishe da mamanki. Da haka suka yi sallama ta fita daga gidan. Amina buɗe kwanon ta yi arba da haɗaɗɗen ɗan wake wanda ya ji latas, tumatir da kuma ƙwai da fafe kwalli ɗaya ta sama. To yanzu zan jira yaron nan ya dawo sannan mu ci tare ne? Ko dai zan ɗebi rabona? Ƙarshe dai Ami ta tashi ta ɗauko kwano a ɗakinta ta raba musu abincin har da ƙwan, wanda kashinta ya fi yawa. Ni na ɗauke shi tsawon wata 9 a cikina. Ta faɗa hakan tana mai ɗauke kason ƙwanshi don nata bai ishe ta ba. In ya dawo sai ya siyo wani in dafa masa. Haidar ko kai tsaye wuce gidan Laila cikin sauri kafin ogan shi ya kira shi ji inda ya kai masa mota. Yana isa mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga da yake ya saba zuwa. Tare da mai gadin suka sauke kayan suka sa a cikin store ɗin da yake waje kamar yadda Laila ta buƙata. Saboda in baƙi sun zo ba sai an sha wahala ɗaukowa daga cikin gida ba. Ina Hajiyar? Haidar ya tambaya yana mai duba bakin ƙofar gidan. Ya so a ce ya haɗu da ita, ya mata godiya kuma ta ga kwalliyar shi. Haka kawai ya ji yau yana son ya burge ta, ta gan shi cikin sabon kaya, ba koɗaɗɗun da yake zuwa da su ba. Hajiya tana can tana ta shirye-shirye. Mai gadin ya bashi amsa yana mai komawa bakin aikinsa. Haidar da ke tsaye a jikin motar da ya zo da ita, ya ji ransa ya yi babu daɗi. Jiki a sanye ya shige motarsa, ya kunna ya fara juya zai fita. A bakin ƙofar mashigar falonta ya ganta tsaye da wasu mata biyu, wanda daga kallonsa ya gane ‘yan uwanta ne. Hannu ta masa ya tsaya, murna fal a cikin ransa. Ai abin da yake nema ne ya samu. Ya fito ya gaishe ta tare da matan da suke tsaye tare. Kalta a jidde, duba ki ga wannan drinks ɗin. Yayi, wanda za a ba baƙi su tafi da shi? Laila ta tambayi Addata tana buɗe sto ɗin. Wannan ai har yayi yawa, faɗin Marwa, wacce ita ma ta yi aure a cikin Kano, yayin da Safa ke aure a Maiduguri, kuma ba za ta samu zuwa karɓar kaya ba, sai aure za ta zo. Yayi, kin yi ƙoƙari. Ai tuwon girma miyar sanama. Ajida ta bata amsa, kana suka shiga mota da Marwa ta zo da shi, suka fita daga gidan. A nan hankalin Laila gaba ɗaya ya dawo kan Haidar, wanda sai a lokacin ta ga shigar da ya na manyan kaya, wanda kullum cikin ƙananan kaya take ganinsa da su. Haidar, ta kira sunan shi tana murmusawa. Na'am Hajiya, na sami ku lafiya? Ya ƙara gaishe ta a karo na biyu yana rusunawa. Lafiya ƙalau, sannu da ƙoƙari. Ka yi kyau fa. Yau za ka je hira kenan. Ta yabe shi tare da tsokanan shi, dan ta sake da shi tun ba yau ba. Kunya da daɗi ya lulluɓe shi, ya sunkuyi da kanshi ƙasa yana dariya yana so saƙeya, ya ce wallahi babu inda zan je, daga nan ma gida na nufa. Oh, ya mamanka? Ta tambaye shi tana mai jingina da motar tashi. Lafiya ta ƙalau, ta ce in miki godiya yadda kike ta mana alheri ba kya gajiya. La babu komai, ta faɗi tana mai ɗauka waya ta wadda kira ya shigo. Sai da ta gama waya ta ƙara juyawa ta kalle shi sama da ƙasa, ta ce ni kan shekara ka nawa ne? Sannan ina ka tsaya a karatu? 29 nake, amma na kusa cika 30 Hajiya. Sannan na karanci sociology a BUK. Last year na gama service. Wata ofa na samu, idan takardunka sun yi kyau wataƙila za ka iya samu. Ta ce da shi tana dariya, yadda ta ga lokaci guda ya rufe bakinsa cikin mamakin maganarta. Hajiya ni ɗin? Dan Allah me zan miki na nuna miki godiyata? Me kuma nake miki da kike taimako na haka? Babu, zan iya cewa haɗuwar jini ce, Sannan kana da hankali da nutsuwa. Ta ba shi amsa tana mai kallon ƙwayar idanun shi wacce cike take da farin ciki har ya rasa yadda zai yi. Godiya ya fara zuba mata tana dariya tana faɗin ya isa mana, amma ba don ta gaji da hakan ba. Nishaɗi take ciki sosai, domin sai yanzu ta tabbatar bayan su Abul akwai wani mutum da take jin sa a ranta kamar ɓarin jikinta. Suna tsaka da haka Abul ya shigo cikin gidan. Sai gani ya mahaifiyarsa tsaye da wani, wannan ma kuma saurayi, suna dariya kamar mata da miji. Zai iya cewa bai taɓa ganin mamansa tana tsaye da wani namiji tana dariya yana dariya ba sai wannan rana. Kalmomin mata da mijin ne ya maimaita a ran shi, wanda hakan ya sa lokaci ɗaya ya ji ya tsani mutumin har ƙoƙon ran shi. A zuciya isa gurin yana aika Haidar harara ta ban mamaki kamar zai shaƙe shi. Yana lura da yadda yake kallonta ba kallo ne na sauƙi ba. Kallo yake mata irin wanda saurayi yake yi wa budurwar shi. Kuma ba zai taɓa bari hakan ya faru ba. Haidar ne ya fara arba da shi, ya juyo yana cewa ga Abul ya dawo. Mama, waye wannan? Shi ne abin da ya fara tambaya fuskarsa a haɗe kamar hadari. A ran shi kuma ya ji ya tsani saurayin tsana mafi muni. Abul, baka iya gaisuwa ba ne? Laila ta kwaɓi ɗanta tana mai masa ido da karya kunyata ta. Ya juya ya kalli Haidar sama da ƙasa sannan ya ce sannu. Kana lafiya? Ina yawan jin labarinka a gurin Hajiya. Faɗin Haidar yana miƙa Abul hannu. Mama, waye shi? Wannan karan da ɓacin rai ya tambaya, dan ya ga saurayin na shige masa da yawa, kuma bai miƙa masa hannu sun gaisa ba. Abul, behave! Baka gani yana miƙa maka hannu ne? Ta ƙara kwaɓar shi kamar ƙaramin yaro. Bai ƙara magana ba ya juya a zuciya ya shige cikin gida, har yana buga ƙofa da ƙarfi kamar zai cire ta. Haidar da abin ya ba mamaki ya kalli gefe kamar hakan bai faru ba. Laila kuma kunya ce ta kama ta, don tana ba Haidar labarin su Abul, tana kuma yaban halinsu da kuma tarbiyyarsu. To gashi a haɗuwarsu ta farko ya nuna ba haka ba. I'm sorry. Abul baya saba da mutane farar ɗaya. Kuma wai dan shirme baya son ya gani tsaye da kowane namiji balle in ce zan yi aure. To ai yin aure ba laifi ba ne, faɗin Haidar yana murmusawa. Well, da wannan ma don wannan. Haidar ya lura har lokacin abin da Abul ya damu Laila, domin hatta murmushin da take yi ɗazu babu shi a fuskarta. Me zai yi saka ta dariya, don ganin ta cikin farin ciki shine burinsa. Yaushe hakan ya zama burinsa? Ya tambayi kansa. Amma yanzu wannan babban saurayin ɗanki ne? Ya ɗan nuna mamaki a fuskarsa. Ɗana ne, shekarar shi 23. Amma Hajiya, idan an gan ku tare wallahi ba za a ce ɗanki ba ne, sai dai a ce ƙaninki ne. Ya faɗi tsantsar gaskiyarsa. Wata dariya Laila ta yi mai daɗin sauti, wacce ta sa Haidar ya shagala da kallonta ba tare da ya san abin da yake ba. Haidar kenan. Wai haka kowa ke faɗi idan an gan mu tare. Bai bar gurin ba sai da ya ƙara saka ta dariya, kana suka yi sallama, ya tafi mai da motar kantinsu. To ka aiko min da rabona mana, faɗin Nasir bayan Haidar ya shigo cikin kantin. Kai kaga kuɗin nan? Wallahi kayan abinci zan saya wa Ammi, sauran kuma in bata na cefa ne. Ga 1,000 dai ka riƙe ko tsire ka siya Halima. Ya miƙa mishi dubun wanda Nasir ya karɓa ba godiya, sai ma ashar da ya narka masa. Idan ta daina baka za mu zama ɗaya ai. A dai rage hasada mutumina, cewar Aliyu yana dariya. Daga nan kasuwa ya nufa, ya auno shinkafar tuwo, ta dafawa, mai, manja da sauransu sannan ya koma gida. Allah abin godiya, sannu ɗan nan, Allah ya ƙara buɗi ya ƙara maka arziki da zuciyar yi. Haka Ammi ta yi ta addu'a tana buɗe kayan abincin da Haidar ya kawo mata. Shi kuma yana zaune a gefe sai murmushi yake yana amsa da amin. Ha, har da kayan shayi? Wai ina ka samu kuɗi ne? Na ga wata bai kai ƙarshe ba. Wannan uwar ɗakin tawa ce dai da nake baki labari. Yau ma na kai mata kaya, shine ta bani har 10,000. Ya bata amsa yana ciro kuɗin aljihunsa. Ki riƙe 1,000 na cefane ne, ni ma zan riƙe 1,000 na zuwa gurin aiki. Ya faɗi yana miƙa mata kuɗin. Da aka yi ciro wata leda aljihunsa ya buɗe yana kallon Ami wacce ke kallon ledar. Kai Ali, har da tsire? Wannan uwar ɗaki taka Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara buɗa mata ƙofofin arziki. Ni da za ka yi dama ai da sai mu je gidanta mata godiya. Ami ta tura tsokar nama ɗaya a bakinta. Ai baki ma san babban abin farin ciki ba. Ta ce ranar Litinin jibi kenan in je gidanta. Daga nan kuma za mu je wani ma'aikata da za a ɗauke ni aiki. Shaƙewa Ami ta da tsokar da ke bakinta. Aiko ta hau tari ba ƙaƙƙautawa. Da sauri Haidar ya ɗauki ruwan zoɓon da ya saya mata, ya ba ta ta kurɓa yana mata sannu. Gyaran murya tai tana sosa wuyanta. Ta ce Ali, irin wannan labarin ai ba za ka faɗa mutum da tsokar nama a bakinsa ba.
Yau na ga farar rana, Juma'a Haji babban rana, Allah mun gode maka. Haka Ammi ta yi ta gode wa Allah cikin farin ciki tana ƙara yi wa Laila addu'a. Ammi, ki ci naman kar ya sanyi, ya faɗi yana haɗiye yawu, domin ita kaɗai ya siyawa saboda ƙarancin kuɗin hannunsa. To sa hannu mu ci mana, na ga kai ma kamar baka ci ba. A'a Ammi, ai naman babu yawa, ke ki ci kawai. Ka ji min maganar banza, ai ba zan iya cin abu in hana ka ba Ali, maza ɗauka. Ta faɗi tana tura masa leda gabansa. Dariya ya kana ya sa hannu ya fara ci, yana ba ta labarin irin kirkin uwar ɗakinsa Laila. Bayan sun cinye, Ami ta haɗa musu shayi suka sha da biredi. Sai a lokacin ta tuno da ɗan waken da Mina ta kawo masa. Ali, ga ɗan waken ka nan na aje maka. Ta jawo kwana a ƙarƙashin gado tana buɗewa, duk da yayi sanyi ya ƙandare. Ni fa ba zan ci ba. Ji ne na tsani ɗan waken ma wallahi. In ban da shirmanta ina na ga kuɗin yin soyayya ko aure. Yadda ubanta yake da tsananin nan, ina fara kula ta zai ce in turo. To me zan tura Ammi? Ke ma dai ki daina karɓa abin da ta kawo, don wallahi ba biya zan ba. Washe gari da safe Laila ta kira wayar kantin sa Haidar. Haidar nake so ku haɗa ni da shi, ta ce da su tana kai kawo. Hajiya bai fito ba sai da yamma yake da shift, cewar Eke, manajan kantin. To, yanzu ya za a in same shi? Ko kana da namba shi ka turo min? Eh akwai, zan turo miki yanzu. Haidar na kwance a ɗakinsa ya ji ƙarar wayarsa. Ya ja tsaki don ya ɗauka Nasir ne ko kuma Minat mai yawan yi masa text ɗin safiya. Sai dai kuma wannan tunanin bai hana shi ɗaukar wayar ba, ya ga sunan Hajiya Laila a jiki. Zumbur ya miƙe tsaye zuciyar shi na bugawa. A ina ta samu nambarsa, sannan me yasa take kiransa? Tun ba yau ba ya sebin nambarta, amma bai taɓa kiranta ba. To in ya kira ya ce mata me? Baya son ya ɓata rawarsa da tsalle, sannan baya son ya wuce inda Allah bai kai shi ba. Alherin da ke tsakaninsu ma ya wadatar. Har waya ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka, ya yi gyaran murya. Assalamu alaikum. Ya mata sallama yana fita daga ɗakin, dan ya ji iskar ɗakin bata ishe shi ba. A can gefe Laila ta amsa tana faɗin, da Haidar nake magana? Eh ni ne Hajiya, ina kwana? Bayan sun gaisa Laila ke cewa dan Allah in babu abin da zaka yi ka zo gidana, akwai wani aiki da zaka min. Amma fa idan ban takura ka ba. Haba Hajiya, kin fa gaban hakan wallahi. Gani nan zuwa. Wanka ya fita cikin sauri, Amina cewa Ali ka tsaya ka karya. A'a Amina ƙoshi. A caɓa ya tara zuwa gidan Laila. Yana shiga ya kira wayarta, ta ɗauka, ta ce ya shigo cikin falon. Wannan shine karo na uku kenan da yake shiga falonta. Ƙamshin turaren wuta ne ya fara bugar hancinsa, kafin idanunsa suka haska masa tsaruwar falon, wanda babu wasu tarkacen banza. Mata ya gani zazzaune kusan su 20, ya gaishe su daga bakin ƙofar kanshi a ƙasa. Laila ta fito ta wata ƙofa wanda yake tunanin kicin ne. Sanye take cikin doguwar riga bulu irin masu taushin nan. Kanta kuma kamar kullum yana da laɓa da ɗan kwalin riga. Haidar shagala yayi da kallanta, dan zai iya rantsuwa bai taɓa kallanta haka ba. Kullum a lallaɓe take, ko da kuwa aika ya kawo mata. Me maraba Hajiya da budurwa? Shi ne tambaya da yi wa zuciyarsa yana mai kawar da kansa daga gefe, ganin har ta iso gurinsa. Gaishe ta ya ƙara yi, yana kallon fuskarta wacce bata yi kwalliya ba. Sai ya ga ta fi kyau ma, domin fata fuskarta ta fito natural tar. Ƙasa-ƙasa ta yi da murya yadda 'yan falon ba za su ji ba, ta fara masa magana yana gyaɗa kai. Da haka ta miƙa masa ki, kana ta ce zan tura maka. Amma za ka iya yin komai kai kaɗai ko in haɗa ka da Abul? Saurin girgiza kai yayi, domin bai manta irin kallon tsana da Abul ɗin ya yi masa jiya ba. Zan iya Hajiya. Ya mata sallama ya fita waje, ita kuma ta isa gurin matan, tana ƙaƙalo murmushi. Muna matan Nazifi ta kalle ta a wulaƙance, ta ce wannan ma ƙaninki ne? Me kika gani? Laila ta tambaya tana tsaya a bayan kujerar Muna. Na ga duka kalar ku ɗaya, irin na sadaka yallan nan. Matan gurin suka kwashe da dariya, Muna mata taya su. Sosai hakan ya bakanta ran Laila, domin dama ranta a ɓace yake tun zuwansu. Sai dai bata nuna a fuska ba, illa murmushi da ta yi kamar bata ji me aka ce ba. Ta ranar da maman Salman, saurayin Sabrin, ta saka ranar da za a kawo kayan aure, Laila ta sa Abula ya faɗa Umma da Nazifi, kuma ta ƙara da cewa ba za su yi taro sosai ba, saboda su dangin mijin ba su fi su shida za su zo ba. Abul ya da yake faɗa mata wai maman Sani, wato Muna, ita ce kaɗai za ta zo, wanda hakan yi wa Laila daɗi, don haranta ba ta son taron yayi yawa. Da gurinta wanda za su zo daga yayarta a Jidde, Marwa, ƙawayenta biyu, Hajiya Maryam da Hajiya Shatu, sai matar Mada Hajja ne kawai. Dama bakin sun yi ƙarfe 11 za su zo, Su kuma suka tsara akan za su haɗu ƙarfe 9 a gidan Laila don su ƙarasa shirin taryar baƙi. Bayan kowa ya zo ana jiran Muna, kawai suka ji hayaniyar mata kamar ana ƙaramin biki. Laila bata tsinke da al'amarin ba sai da ta ga mata na shigowa kamar wanda ake hankaɗo su, kuma kowace riƙe da yara ɗaya ko biyu. Haka ta saka fuskar ta fara'a tana musu barka da zuwa, a ranta kuma tambaya take me yasa Muna take mata haka. Sa'a jide da suke ɗakin Lailan suka fito suka gaishe su. Ganin su yasa Hajiya Maryam, wacce dama babu sakata a bakinta, ta ce, "A'a, Muna, amma dai daga nan wurin biki za ku wuce ko?" Muna ta gane habaici aka yi mata saboda gayyar da ta kwaso ƙauyen unguwarsu guda don ta ɓata Laila tsari. Sai dai tun kafin a je ko ina ta fara jin baƙin cikin abin da ta yi, dalilin wulaƙanta su da Hajiya Maryam ta yi.
Kai jama'a, kishin facala ko jaraba, an rabu amma abin bai ƙare ba. Wai na ce ba, anya Laila ba za ta yi wub da Aliyu ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.